Allah ya sa a area nan kake, maka wata tambaya mana da Allah.
Allah ya sa na sani.
Allah, akwai wani matashi a nan haka yake, sunansa Khalifa. Wani ɗan baki haka, ina jin ba zai fi sa'an ka ba. Ko ɗan girme ka kaɗan.
Halifa kuma? Oh, wallahi na gane shi, na gane shi. Eh, Halifa ba? Na gane shi. Ai na san shi sosai Halifa.
Ya za a yi in gan shi? Muna da kes ne tsakaninmu da shi, ba zan ɓoye maka ba, amma ga baki ɗaya ya ƙi yadda mu haɗu da shi.
To,
Ina zan same shi?
Gaskiya dai Halifa dai a irin lokacin nan guri ɗaya nake tunanin za a samu Halifa.
A ina ne? Dan Allah ka kwatanta mun, kaga in ma ba zan takura maka ba, in ba damuwa, in ba wani abu kake ba. Dan Allah ka raka ni, in je in same shi mu yi magana.
Ha ba, ai ba wani abu ba ne ba. Me zai hana mu je raka ka?
Mu je?
Eh, mu je raka ka.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya. San zuciya ta bi ruɗin duniya, ta ƙi gaskiya, ta biye wa haramiya. Macuciya mai idan cin dukiya, zuciya ta saka ki a shan wuya. A ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada kin yi dan san zuciya. Mai amana zai ci ribar duniya. Ke Asiya san baki ma amfana ba. Asiya, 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 Asiya. San zuciya ta bi ruɗin duniya, ta ƙi gaskiya, ta biye wa haramiya. Macuciya mai idan cin dukiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zuciya.
Ya baka da.
A idan lissafi na ya daidai. Kai ne Khalifa Ibrahim ko wanda muke ta ƙoƙarin za mu haɗu amma kake guje mu?
Ya, sunana Khalifa, kai kuma waye kai?
Wow.
What? Police?
Ya ƙofar ɗan iya Bala sunana. Ni ne wanda muke ta waya akan ina son za mu haɗu da kai amma kake ta zizzillewa. Za ka tuna?
Ya, zan iya tuna.
Ranar 17 ga wannan watan,
Eh.
ka je wani hotel ka kama ɗaki. A rijistar da aka yi bayar na wannan hotel ɗin da ka kama ɗakin, a nan muka samu cikakken sunanka, adireshinka da lambar wayarka. Dama kusa tambayoyi da muka daɗe muke neman wanda zai amsa mana su. Sai muka katarin kai ne wanda amsar take a gurinka.
Yallaɓai, kowace irin tambaya ce ku yi ma'ana mana, zan iya amsa muku. Just forge ahead.
Ba zai yi mu tambaye ka a nan gurin ba, dole sai mun je ofishinmu. A nan muke so mu tambaye ka ka ba mu amsar.
Ba na buƙatar je sai na je ofis ɗin ku.
No, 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 no. Kar ka damu. Ba wani abu ba ne serious kawai. Just some questions ne ka ɗan amsa mana. Kenan, amma sai mun je ofishinmu gaskiya.
Yallaɓai, kai mun ko menene, ai zan samu ƙwarin gwiwa da zan je ofis ɗin naku ko? A no, gaskiya honestly dole zan dawo muku. Ka faɗa min samu ƙarfin gwiwan da zan je wurin ku.
Well, zan so ka ba mu haɗin kai a yi abin nan cikin maslaha da kuma kwanciyar hankali ba tare da an samu wani ɓacin rai ba. Kai locking ɗin motarka, a tin motarka is safe here. Akwai motar da muka zo da ita tana waje. Sai mu ƙarasa, idan mun gama za mu iya dawo da kai. Don't worry. Ɗan kauce kaɗan, kar ka damu. Ka rufe motar naka forward. Suna ko? Fine. Bismillah. Sai za ka iya komawa kawai. Eh, na gode sosai. Shi dama muke da ɗan buƙatar
Nuruddin, tambaya nake so na yi maka. Ina kuma fatan zan samu cikakkiyar amsa daga gurinka. Ka tsaya ka nutsu, ka bani amsar duk abin da ka san na tambaye ka cikin nutsuwa da kuma iya abin da ka sani. Kewarka da kai da matarka marigayiya take lokacin tana raye. A yaya kuka gina soyayyarku da kuma zamantakewarku? Shin kun gina rayuwarku ne a bisa ƙaunar juna da son juna da zai wanzar da zaman lafiya? Ko kun gina rayuwarku ne a bisa tashin hankali da rashin fahimtar juna?
Ranka ya daɗe, rayuwar da muka yi da ni da matata, rayuwa ce wacce kowane miji da mata za su so su yi a cikin gidansu na aure. Rayuwa ce wadda babu tsangwama, illa tausayi da biyayya da yi na yi bari na bari. Shi ne irin rayuwar da muke a cikin gidanmu.
Wow, ka ga yadda ka haɗu fa mijina? Ji nake kamar na sace ka na gudu da kai.
To na gode. Amma sai nake jin dai idan mutum ya ce yana so ya saci wani abu ya ɓoye shi, yana so ya gan shi kusa da shi ne ko kuma dan ya zauna a inda yake. Da kuma ke na auro ki na kawo ki cikin gidan nan, matata ce ke. Saboda haka duk komai na gidan nan naki ne, har ni kaina.
Na sani ba na shakka haka ko kaɗan mijina, kawai dai ina kishin ƴan matan da za su kalle ka ne, ba na son kowacce ta kalle ka kai ba, na fi so ni kaɗai na kalle ka na yaba.
To banda abinki, menene amfanin abin da za a yaba shi bai san an yaba shi ba? Ai duk wacce ta kalle ni ta yaba ni idan ban sani ba, ai ta yi a banza. Kamar harara a duhu ne. Kin gane? Kada abin da ya dame ki.
To wani ko dai marubuci na aura ne ban sani ba, na ji sai tsara zance kake yi irin na marubuta.
Ba marubuci ka aura ba, sai dai in dai lafazi ya kama a kanki ko wanda zai kama a yabe ki, to ni bakina ba zai taɓa gajiya ba.
Wow, to madalla da gwarzon gwani irin ka.
To na gode. Ya kamata in tafi saboda lokaci ko?
Ita mu je.
Ina jakata?
Tana a mota ko?
Okay.
Take ne in je in ganta, a ba ta shawara in ka santa.
Kin faɗa min wata magana ɗazu, kamun in fita. Ta daɗe tana min yawo a cikin zuciyata.
To, wace magana ce wannan mijina?
Ban taɓa tunanin zaki so ni yadda kike so na yanzu ba. Saboda in na tuna irin wahalar da muka sha da ta taɓurza lokacin aurena da ke.
Dan Allah ka daina, ba na so. Me yasa abu ya wuce kuma ka dinga dawo da shi?
Hausawa suna cewa tuna baya shine roƙo. Ya kamata mu ɗan riƙa tuna abubuwan da suka wuce baya saboda ɗan motsa jam'iyya, ko ba ka ba?
Ba wani tuna baya.
Ni ma ban san ya aka na fara son ka ba, kawai na ji ina son.
Bari ki ga miki, wallahi tsabar ƙarfin addu'a ne kawai. Saboda idan na dungura goshi na ƙasa ina sallah in dinga gaya ma Allah sai na ji kamar kaina zai sauka.
Ko kuma ƙarfin kyautatawar ka ba, ni da ina tunanin shi ne ya sa ka sace zuciyata.
Lallai ki ce in ci gaba da riƙe kyautatawa da muhimmanci kenan. In ci gaba da kyautatawa mutane kenan tunda har kyautatawa za ta sa in mallaki zuciyarki.
Sosai, ai ba ma kai ba, kowa duk wanda yake so ya mallaki zuciyar wani kawai ya dinga kyautata mishi.
Na gode da wannan shawarar da kika bani. Kuma zan ci gaba da riƙe kyautatawa in Allah ya yarda.
To masha Allah.
Wai babu lemu a wurin ne?
A bar na je na ɗauko.
A'a, ba shi kawai ruwan ma ya isa. Kin san ba a so idan mutum yana cin abinci ya riƙa tashi yana zuwa yana dawowa. Wannan ma ya isa kawai. Asiya, har yanzu baki bacci ba, me kike yi haka ne har yanzu?
Lafiya ƙalau. Ta yaya zan iya bacci ba ka kusa da ni?
Asiya kenan, wallahi kin faɗi min daga ba wallahi na ɗauka ma wani abu ne ke damun ki. Na lura san da yake mun tamkar irin san da uwa take ma ɗanta. Kin san fa uwa ce idan bata ga ɗanta a kusa da ita ba, to ba za ta iya bacci ba. To na lura irin shi kike mun ko?
Fiye ma da hakan yanda nake son ka.
Ko? Kin gani ma wasa nake wallahi na san irin san da yake mun kuma ni kaina ina son ki fiye da yanda kike so na.
Ni ma haka.
To na gode. Yanzu abin da za a yi, tashi ki dan samo min ruwa. Kin gane? Ba mai sanyi ba, ba kuma mai mara sanyi cancan ba.
Okay.
Dan madaidaici dai.
Ba za ka sha wani jus ba.
Wannan shan zaƙin ai ba da ni ba. Na daina shan zaƙi yanzu. In mutum ya biye ma zaƙin nan wallahi tallahi sai ki ga ya kai shi ƙasa. Kawo min ruwan dai.
Yo gyara, ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Sa, ga Khalifa mun samu damar samo shi.
Ranka daɗe. Me ya tsomo kuma Khalifa cikin wannan kes ɗin?
Shi ne wanda marigayiya Hasiya ta je gurin shi a hotel. Hasali ma shi ne wanda ya kama ɗakin.
Khalifa?
Baba,
Eh?
akwai magana ne a bakinka? Don na kula tun da Khalifa ya shigo cikin ofis ɗin nan, hankalinka gaba ɗaya ya koma kansa.
Ranka ya daɗe, ni ke da magana. Akwai magana kuwa.
Dan ina jin ka.
Wata ko shi dai wannan yaro da kake gani, Khalifa. Sai Allah.
Ni a koda yaushe idan na gama a tsaye ana, wallahi na kan ji kunya wani lokaci. Saboda shekara 5 kenan muna yin soyayya da ke, babu gaba babu baya.
Kunya? To me na jin kunya sai ka ce inda suke yin wani rashin gaskiya ko suke aikata wani abin da bai dace ba. To tunda kunya kake ji sai ka daina zuwa ko?
Daina zuwa wurinki kuma?
To na kana fassara abin a wani matsayin abu na daban, kana cewa wani kana jin kunya me?
No, ba wai ina fassara shi a matsayin wani abu na daban ba ne ba, a'a. Kawai dai ina ganin akwai gazawa ne.
Gazawa? To waye gaza tsakanin ni da kai?
Kin ga a zantuttukan ki kina son ki ɗora min laifi ne.
To ba gashi nan kana cewa wani abu wanda.
To me da wukar?
Ke, tsaya ma. Yawwa. Mahaifinki ya ba da saƙo. Idan kika je ki gaya masa lallai cewa turo da magabatansa. Wannan shiriri ta taku ta zance ya isa haka. Yawwa, ki dai gaya masa kin ji? A dawo lafiya.
Ko yaushe idan na zo wurin ki ƙara kyau kike yi wallahi. Ke ana ranar ma amma sai ƙara kyau kike yi? Ya gidan? Lafiya lau. Ya dai? Kina ɗauke da magana.
Baba ne ya bani saƙo na faɗa maka.
To, wane ne sabo?
Ya ce in sanar da kai ka faɗa wa magabatanka saboda a turo a yi magana.
Insha Allahu, Asiya a wannan karin ba zan baki kunya ba.
Zan je samu Umma in sanar da ita. Kuma zan mata duk wani irin bayanin da za ta gamsu ta fahimta kuma ta amince a wannan karan a wuce wannan gurin.
To shi kenan Khalifa, da Allah kai ƙoƙarin hakan. Ka sani Khalifa na so ka, da Allah ka kai ƙoƙari kar ka ƙarfafa min gwiwowina, kar ka bari wannan karan sai ya mutu tafi a banza.
Kar ki damu, sai yanzu ba za ta fi a banza ba. Insha Allah wannan abin zan yi.
Kenan Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Sai ka ne ce Umma.
Ke da an fara magana sai ki ce za ki je can ko za ki je can ko?
A Umma ce fa ta aike ni, gwanda na je na dawo, muka dawo sai mu tsaya mu ƙarasa hirar ku.
Mu tafi tare kenan?
Eh mun.
A wani shago ne?
Zan bayan mun
Me kenan shago? Wasu me nake gaya miki?
Ina so. Sun san.
Ni fa idan ban same ki ba ko? Ba na tunanin cewa akwai wata mace da zan iya saurara a duniya.
Ta duniya. To.
Ki me yasa zan saurara wata mace bayan na riga na same ki?
Ka dai ta faɗa kana fasa min kaina.
Ba na jin masa kai, gaskiya ce ai.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Umma.
Kai sannu da dawowa.
Yawwa sannu Umma.
Na gan ka yau sai wata fara'a kake yi kamar gonar auduga. Lafiya dai ko me aka samo mana?
Umma. Wallahi ina tafi da labari mai daɗin gaske.
Allah.
Wallahi.
Kai da Allah ga ya ba isha. Ba ni isha.
Mahaifin Asiya ne ya ce in turo da magabata na a zo a fara magana aure. Saboda yan uwansa sun takura min da magana cewa ya kamata na kammala karatu na digiri, na kammala bautar ƙasa na, kuma sannan a dawo a ce wai ni in je ina ɗaukar kwano a kai ko kuma ina dako.
To.
A gaskiya bai zo yi ba Umma wallahi.
Eh, ba za ka yi ba, za ka yi ba. To da me za ka yi? Aure. In baka je ka nemi sana'a ka yi ba, da me za ka aure ta? Aure an gaya maka abun wasa ne?
Ni Umma kawai ki gagganda ki abin da yake hannunki a gagganda kawai a auren nan.
Da me zan gangada? Halifa, ko shekaru na sa a kasuwa ba za su kai abin da za ka gangada ba. Aure kuma dole sai kana da sana'a za a yi. In ba haka ba matsala ce babba Halifa auren nan.
Ko bashi ne ba sai ki ciyo ba? In ya so bayan bikin an gama komai ni sai in biya a hankali.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Tunda ni ban ga da abin da za a biya bashin nan ba, ina da kuɗin da zan biya ne? Ko shekaru na saka a kasuwa ba za su biya maka kuɗin aure ba. Balle ko ka ce. Ka zage kawai ka nemi abin yin, kana so ka yi ka samu ka yi aure. Ka nemi sana'a. Shagen girman kan tsiya, ka ƙi neman girman kai hana ka kai aiki, an ce kai leburanci ka ce wani nan ba za ka yi leburanci ba, kai kana bautar ƙasa. Za ka nemi sana'a ka nema ka yi. Ta yi aure shi kenan sai ka nemi wata ka aura.
Asiya. Asiya.
Ina jin.
Ɗazun da yamma na yi magana da mama. Ko magana ce ta sama na zo wurin ki domin mu yi wannan magana da ke. Ina son da Allah ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki akan wannan al'amarin. Insha Allahu komai zai shige. Ki daina tayar da hankalinki akan wannan al'amarin. Ina son ki yi amfani da hikimominki da dabarunki domin rarrashin baba, ki kwantar musu da hankali akan wannan al'amarin.
Tsaya, tsaya, tsaya. Rarrashin baba fa ka ce.
Eh.
Kai ma ka san ai ba zan iya tunkarar baba da wannan maganar ba. Kawai dai kai ka san yadda za ka yi, kawai na baka kwana 2 ka je ka ƙara tunani ka san abin da za a yi. Ka san wannan ita ce damar mu ta ƙarshe, idan ta suɓuce ba mu da wata dama kuma.
Zan je in tunani. Bai kamata ki ringa irin wannan abun ba, ki daina ɓata ranki akan wannan al'amarin. Wannan abin ya shafe ki ya shafe ni. Me amfani da maslahar da ya kamata domin mu samu tsira akan wannan al'amarin. Kin ji?
Shikenan.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya.
Wato Nuruddin, kai Allah dai ya maka albarka. Allah ya maka albarka, na gode ƙwarai wallahi. Wato irin yadda kake girmama ni ina jin daɗi ba kaɗan ba. Ka dai ji na gaya maka.
So na gode baba, amma yake ce wani wanda yayi wani babban abu. Gaisuwa gaishe.
Nura, babban abu ne wannan. Wannan ma babban abu ne. Ai duk mutumin da yake mutunta ka, To ba ka da kamashi. Ka gane? To duk da ko da an ce dai dama kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. To ka yi gadon abin arziki. Allah ya maka albarka.
Na gode baba. Amin amin.
Duk mutanen gida lafiya.
Kowa lafiya lau baba.
Kai, amma na ji daɗin hakan fa.
Yawo.
Na gode maka, ka ji Nuruddini?
Na gode.
Allah ya maka albarka Nura, Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Na gode.
Amin sai an jima.
Ka ce ina gaishe su don Allah.
Za su
Na gode maka Nura, ka ji?
Yawo.
Allah ya yi albarka.
Amin.
Ikon Allah.
Ba wai na kai magaryan tuƙewa ba ne. Shin ni saƙon da na baki ki gaya ma Khalifa, kin faɗa masa kuwa? Domin ni na ga shiru.
Eh baba, na faɗa mishi. To da na faɗa mishi bai bani wata amsa ba ne ba, shi yasa ya dai ce min in yi haƙuri zai sanar da magabatan shi. To kuma bai faɗa min wani abu ba, shi yasa ban faɗa maka ba.
A lokacin da na gaya maki kika faɗa masa?
Eh.
To abin da nake so da ke yanzu, ki sake gaya masa, ki ce na ce ki ne masa tuni, su nake jira. Eh, kin gane?
Zan faɗa mishi insha Allah.
Yawwa.
Ni za na so a ce kin fara, da rayuwar mutum ta tura, in kin ji ya kiyo gyara. Ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Baba Karima.
Eh, na wuni.
Lafiya lau.
Lafiya fa. To. Shin wai kai Asiya na turo ta wajenka. Ba ta yi maka bayani ba ne?
A ta yi mun bayani, ni ma na bata sako ta dawo da shi gida.
Na ji shiru ne. Me ta ce, me ka ce da ita? Dan ni ba ta gayan komai ba.
Eh. A dama na gaya mata cewar mun yi magana da mahaifiyata, kuma ta ce da Allah a ɗan ba ku haƙuri ku ɗan ƙara ɗan lokaci kaɗan saboda akwai ɗan wasu abubuwan da ake jira ba su kammala haɗuwa ba insha Allah.
To yanzu kai, Khalifa, saboda Allah, ni abin da nake so in sanar da kai ɗaya ne, ba hana ka auren Asiya zan yi ba, don ka san wannan magana. To amma ba magana wai kai da ita yawan zuwa nan ya isa haka, ba shine magana ba. Kullum kai ta zuwa zance, kai ta zuwa zance, to sai ya zama zancen banza. Sai ka gaya wa magabatanka su zo mu zauna a yi zance gemu da gemu, to shine magana za ta inganta. Kana ji na da kyau? Wannan yawan zuwan naka to zai zama kaman wasa ne in ban ga magabatanka ba. Wannan shine sako. Kana ji na da kyau? Idan ba za ka turo manya akan magana yarinyar nan ba, karan ƙara ganin ka ƙofar gidana. Ai ka ji magana ko?
Insha Allah.
Yawwa, to wannan shine zance. Yawwa, ya kan magana ta zama kamar ta yara, kana ji ba?
To.
Yawwa, to abin da ya kamata kenan.
To, na gode.
Yawwa. Nuruddini, wato za ka ga na kira ka kira kuma irin na gaugawa, ba wani abu ba ne ba, wato alheri ne. Abin da ya sanya na kira ka Malam Nura, wato na tsaya na yi wani nazari ne, na yi tunani ƙwarai da gaske a kanka, domin in faɗa maka wannan magana. Lokacin ka san wannan magana ya yi. Duba da irin yadda na samu na ga cewa kana da natsuwa, kuma duk abin da kake yi a cikin natsuwa kake yin sa, to shine hankali na ya kwanta da kai. Ina so ka nemi 'yar wajena da aure, ni kuma zan baka. Abin da ya sanya nake kwaɗayin haɗa zuri'a da kai Malam Nura, kamar yadda na faɗa ne, hankalinka da na yaba da shi da kuma irin natsuwarka. Kuma ko a addini ya zo cewa iyaye su suke zaɓa wa 'yarsu miji nagari. Idan ya dace to sun sani, don an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. To wannan shine dalilin da ya sanya na kira ka Amma kar ka ji wani abu. Ina so ka yi aiki da natsuwa tare da hankali. Ka fahimci inda magana ta ta dosa. Ka ji yadda magana take.
Na gode. Kuma insha Allah zan bi umarni da ka sani in yi. In Allah yarda. Zan je in same ta, za mu tattauna da ita in Allah yarda.
To alhamdulillahi. To ba komai. To yanzu abin da za ka yi, sai ka je ka same ta ku gaisa domin ku fahimci juna. Ka dai san ni ba wasa ake a gidana ko wani, a'a, ba wasa, ni ne magana ta zauna. Yawwa. To wannan shine magana. Saboda haka Asiya, kin ga ina so ki yi haƙuri da wannan zaɓi da na yi maki. Ba fa dan wai nuna isa ba ce ni a wurina na yanke wannan hukunci na yi karan tsaye, ba haka ba ne. Ni na san abin da na hango a game da yaron nan Nura. Yana da natsuwa, tarbiyyan da yake da ita ita ce na gani, shi ya sanya kika ga na yanke wannan hukunci. Ban san abin da zaki ce ba. Ni iyakata da ke in ce ki yi haƙuri, ki karɓi wannan zaɓi da na yi maki. Dan ko ba komai ni na san cewa in Allah ya ƙarrata wannan abu tsakaninki da Nura, to Nura na tabbata zai kiyaye mutuncinki iya iyawarsa, mu kuma zai ci gaba da ganinmu da mutunci. To wannan abu shine dalilin da ya sanya kika gani na yi wannan hukunci.
To shi kenan baba. Na amince da zaɓin naka.
To shikenan, abin da za a yi, tashi ki tafi. Kira min mamanki, ce ta zo.
Ya dai Halifa?
Mama, albishirinki.
A goro. Ta mece ce?
Call up later ita ce ta fito.
Kalo leto.
Kai mama, ba call up later ba.
To.
Call up later.
To wannan kuma ai ku kuka san me faɗan ku turawa?
What? Ki san me mama?
Eh, eh.
Wannan takardar ita ke tabbatar da cewa zan je in yi bautar ƙasa.
Kai.
Wallahi mama.
Allah, ina suka tura ka?
Jihar Lagos.
Iko.
Ikon Allah.
Ikon Allah, ƙasa ruwa sama kwano tsakiyar sarauta Allah. Cunkus ɗakin tsumma.
Wakarinki sai an dawo.
Cunkus ɗakin tsumma. Wato can za ka tafi Iko.
Can zan tafi wallahi mama.
Ikon Allah.
Wallahi.
To Allah ya taimaka.
Amin amin mama.
Mu gani? Duk da dai ban san komai ba, ai dai na dai ganta ko? Wato a nan aikin yake.
A nan bautar ƙasar take.
A wannan takardar.
Ƙwarai ma kuwa, an yanzu in naje ba wannan?
Eh.
To wallahi ba a san ma da ni ba.
Hai.
Allah.
A to adana ta da kyau.
Wallahi.
Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin amin mama.
Ka san Lagos ba irin arewa ba ne. Ka ji ko?
Ai dama amfanin bautar ƙasa shine a je a saba da irin mutane daban-daban na ƙasa.
To a ba a hankali, a ba a hankali, Abba, a ba a hankali.
Insha Allah. Insha Allah.
Halifa, ka ji ko?
Insha Allah.
Allah ya tsare mana ku. Allah ya kare ku, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. Abin da nake gaya miki shine in ga lamari na iyaye dole sai muna yin haƙuri. Abubuwa ne wanda ya dai?
Kai, ya muka yi da kai? Eh? Na ce da kai ya muka yi da kai?
Ba wani abu na zo yi ba.
Ba nan na ce da kai kan sake ganin ka ƙofar gidan nan ba, in dai baka turo manya ba?
Haka ne.
To me kawo ka?
Dama na zo in ban kwana ne da ita, zan tafi bautar ƙasa Legas. Shine zo in sanar da ita, ban ma kai ga faɗar hakan ba sai Allah ya ƙara suwarka.
Yaushe za ka tafi?
Gobe insha Allah.
Gobe ko?
Eh.
To alhamdulillahi. Kai na yi murna fa. Allah ya raba yari da ɓarawo. To abin da zan ce da kai, ka kama hanya kawai ka wuce. Kuma karan sake ganin ka nan wurin. Abin da nake nema kenan, dan abin naka na ga ya zama wasa. Sannan kuma shawarar da zan baka kafin ka dawo din, sai kai tunanin ƙofar gidan da zaka riƙa zuwa, amma ba nan ba. Bace min da gani, ba na son ganin ka kuma a nan. Lagos, ka zama ma.
Ka daina waige, ka zama kwaɗan jaba. Wanda yana fadawa ruwa ce mungo. Eh, ka zama kwaɗan jaba. Ni ka gaya min ƙasar Yarbawa? Allah ne ya kama ka wallahi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wa nake gani ne ne?
Khalifa ne, baka ma.
Kai tsaya. Shin ne meye sunanka, liman kace ko ladan ko?
A'a, Halifa.
Halifa. Eh, Halifa ko?
Eh, tabbas baka da yamma.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya fa.
Masha Allah.
To wanke hannu.
Alhamdulillah.
Allah sarki.
Alhamdulillah.
Ya bautar ƙasa haka gama?
Eh, na kammala insha Allah.
A can Legas ɗin?
Eh, a Lagos.
Ikon Allah.
Eh, dama na kammala ne nace bari in zo in sanarwa Asiya da cewar na kammala bautar ƙasa na, kuma sannan na samu wani aiki a babban kamfani.
To, Asiyan ce ko?
Eh.
To, wato ka samu aiki.
Eh.
Allah sarki. Wato na Turawa ne kenan.
Babban kamfani ne, yana da rassa ma a America da Germany da France da China.
To ai wani abu guda, Halifa.
Na'am.
Baya bata kaɗan. Ai kana barin garin nan aka ɗaura mata aure, tana ɗakinta.
Asiyar?
Eh, a Asiya ai tana ɗakinta ai. Wallahi ta yi aure.
Aure?
Tana ɗakinta yanzu, tana ɗakin mijinta. Ka san shi aure dama wani bai auren matar wani. Haƙo. Kuma wani bai haihuwan ɗan wani. Wallahi. To in kaga abu ya zo haka da kuma sai dai abin dai Allah dai Ubangiji ya taimaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ai ka ji abin yanda yake. To ka ji.
Targashi.
Kwarai kuwa.
Lalle akwai lauje cikin naɗi.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, Asiya, Asiya.
Asiya?
Khalifa.
Dama rai sangarai?
Wallahi kuwa Khalifa.
Ai na je gidanku sai baba ya gaya min cewa wai kin yi aure.
Kasawarka ta sa na auri wani ba kai ba, gashi har mun samu rabon wannan goyon.
Kin ga Asiya, bai kamata ki ringa faɗa irin wannan magana ba.
To ai haka ne Khalifa.
Kin ga nan ba wurin da ya kamata a ce muna magana ba ne ba. Ni a cikin contract ɗin wasu shi ne ta samu wurin da ya kamata mu haɗu sai mu tattauna.
Ta biye wa haramiya. Macuciya.
To shi kenan, gashi nan na kira ki. Zan kira ki sai
Okay. Tam. Sai mun yi magana.
Ta saka ki a shan wuya. A ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada kin yi dan san zuciya. Mai amana zai ci ribar duniya. Ke Asiya san baki ma amana.
Ki ina kika bar gurin naki?
Na ba baban shi shi ma ya ɗanɗana yi. Khalifa, ya kaji baba ya ce maka na aure?
Ai Asiya, na ji ɓacin ran da ban taɓa jin irinsa ba a duniya.
Ka yi aure ko har yanzu ba ka yi aure ba?
Ban yi aure ba. Ai tun bayan da na rabu da ke har yanzu ban samu macen da nake so ta kwanta min a rai kamar ki ba. Ta zan iya yin aure a wannan yanayin?
Ni ma haka Khalifa. Da zuciyata ta fara koyon yadda zan so mijina, amma tun da na ganka sai zuciya ta fara dawowa ɗanya a cikin zuciyata.
Sai yanzu iya za mu yi da junanmu kenan.
Ya ku za mu yi Khalifa? Haƙuri kawai za mu yi tun da ƙaddara ta riga fata.
Mu ci gaba da addu'a kawai Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Asiya kin so ki bani mamaki, a Asiya kin yo kama da ‘yar kirki, a Asiya da kin kula da aurenki, a Asiya ai rayuwarki sai.
Asiya.
Na'am Khalifa.
Wallahi idan ban aure ki ba mutuwa zan yi.
Mutuwa fa kace Khalifa.
Ƙwarai kuwa.
Ina Asiya inganta, ina take ne in je inganta, a ba ta shawara in kasanta. Asiya da kin kula da aurenki, Asiya ai rayuwarki sai kin duba. Asiya za na so a ce kin gyara. Asiya auren ga an riga an ɗaura.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Hakin sa hankali na ya kwanta. Za mu ci gaba da kasancewa tare.
Asiya ai rayuwarki sai kin Asiya za na so a ce kin gyara.
Mu zauna.
Asiya auren ga an riga an ɗaura.
To wallahi hakan ce ta kasance. Tun daga wannan ranar duk lokacin da muke wani sha'aninmu sai mu haɗu a hotel. To ranar ma mun yi da ita za mu haɗu a hotel. Na je jira ta bata zo ba. Shi ne sai na aje mata takarda cewar zan je in dawo. Bayan na dawo ne yallaɓai sai na zo kawai na tare da gawata. Na tsorata sosai na rasa yadda zan yi. Shi ne na gudu kawai, na gudu na bar gawar. Amma wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba.
Na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Gawar Hasiya tana nan tare da mu. Za mu ci gaba da bincike a kanta domin mu san musabbabin dalilin kisanta. Za ka zauna tare da mu a cikin cell har lokacin da za mu gama bincike.
Yallaɓai.
Ɗan iya, ka je ka sa shi a cikin cell.
Nuna, ni da ni zan ɗauki mataki. Matata fa yake nema yallaɓai.
Haba, Nura. Ni fa ƴata ce. Ƴata ce fa ni. Wani cin mutunci ya wuce wannan?
Ni kuma jami'in bincike. Za ku iya tafiya, za mu neme ku a duk lokacin da hakan ya taso. Fatana shine ku dinga barin wayarku a kunne.
Ranka ya daɗe. Don Allah ina zan kama ruwa.
Afnan, me yake faruwa da ke haka lafiya?
Ba komai Hajiya.
A'a, baki fara haka ba, don haka kakki yanzu. Gaya min gaskiya, me yake faruwa?
Hajiya, dama yau wajen kwana 5 kenan Jibril bai kira wayata ba. Kuma na ki kira shi wayar shi a kashe. Ban san me yake faruwa ba. Ban san mene wa Jibril ba Hajiya, ya watsi da ni a ɗan ƙanƙanin lokaci.
A'a, karki saurin yanke hukunci akan abin da baki sani ba. Sha'anin rayuwa jiki da jini, watakila wani abu ne ya sa mai ƙarfi bai miki waya ba.
Haka ne Hajiya, ni duk tunanina bai gano hakan ba.
To yana da kyau daga yanzu. Duk lokacin da za ki yi zato akan mutum to ki yi zaton alkhairi ba sharri ba, kin ji ko? Don haka ki kwantar da hankalinki, insha Allahu Jibril yana zuwa gare ki.
Allah ya sa Hajiya.
Insha Allahu ma ai kaman ya zo ya gama, kwantar da hankalinki.
In kasanta. Asiya kin so ki bani mamaki, a Asiya kin yo kama da ‘yar kirki, Asiya da kin kula da aurenki, a Asiya ai rayuwarki sai kin duba. Asiya za na so a ce kin gyara. Asiya auren ga an riga an ɗaura. Asiya ni za na so a ce kin fara. Asiya da rayuwar mutum ta tura. Asiya in kin ji ya kiyo gyara. Asiya ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Wallahi ƙawata, sallah nake gaggawa ne, na manta ban yi sallah ba na fito daga gida.
Ko me yasa miki har yanzu baki sallah ba?
Ina gaggawa ne na fito.
To kin ga in kin gama ki same ni a kicin.
To shikenan.
Kai, ƙawata sai ka ce customer care, bari kowa ina ga mishi tana sallah.
Hello? Kana wajen? Wallahi na je gidan su Afnan ne zan yi sallah. Ok, to shikenan. Bye.
San zuciya ta bi ruɗin duniya, ta ƙi gaskiya, ta biye wa haramiya. Macuciya mai idan cin dukiya, zuciya ta saka ki a shan wuya. A ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada.
Wayyo Allah, na shiga uku.
Kuma alhayi alin da ya kamar yadda ka sani, iya binciken da muka yi bai nuna mana cewa yarinyar nan akwai wani abu wanda ta shaƙa ko ta sha ko ta ci wanda yake na dafi ne ba, babu ɗaya a ciki. Bayan nan mun iya bincikenmu don mu ga irin yaya zuciyarta ko akwai wani abu da ta gani ko ta ji wanda ya attacking ɗinta ya sa ta bugu, shi ma babu. So abin da yake nuna mana a nan shine wannan yarinyar ta yi rasuwa ne natural death, daga Allah ta rasu, lokacinta ne kawai. Saboda hatta ga zuciyarta sai na muka duba don mu tabbatar da cewa ko akwai wata matsala, ta samu wani abu na razani da ya sa ya bugu, shi ma babu.
A taƙaice dai, idan na fahimce ka, autopsy test ɗin nan ya nuna cewar natural death ne.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, masha Allah. Na ji daɗin wannan bincike da kai. In fact, saboda har ya kai mu zuwa ƙarshen wannan case ɗin. Eh, kai, thank you very much. Doctor, I will count on you always. A bisa bincike da ƙwararrun likita suka yi a kan gawar marigayiya Hasiya, sun tabbatar ba jami'an tsaro cewar ba kashe ta aka yi ba. Mutuwa ta yi na lokaci, ma'ana natural death. Don haka za mu ba ku gawar marigayiya ku tafi da ita domin a yi mata sallah. Sannan shi kuma Khalifa zai zauna tare da mu, za mu ci gaba da tsare shi saboda muna tuhumarsa akan wasu laifuffukan, musamman laifin hayyaƙewa matar aure. Allah ya kiyaye gaba. Baba, baran juyo gare ka da babban murya.
Na'am. To,
Ni nasiha nake so na yi maka.
ina jin kayan labai.
Wato idan aka bi ta ɓarawo, to a bi ta mabi sawu. Muna samun cases irin wannan. To amma abin da yake faruwa shine auren dole da ake tursasawa mata yara na cewa sai sun bi ra'ayin iyaye, duk shi ke faɗar da su cikin wannan matsalar. Ka sani, duk inda mace aka bata wani da bata so na dole, to komai zai iya faruwa. Musamman irin wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki. Ina fatan za a kiyaye.
Insha Allah.
Shawara ce.
Na gode ranka ya daɗe, na gode. Allah ya sa a gama da duniya lafiya, kaji?
Amin.
Eh, Allah ya fishe ka wannan aiki lafiya.
Amin.
Afnan, ba na so kike yawan sa kanki a damuwa da yawa. Na tabbatar cewa abin da Hindatu da Jibril suka yi miki zai daɗe yana ƙona miki zuciya. To amma idan kika yi haƙuri, kika fowwala wa Allah, nan ba da ɗan lokaci ba, komai zai wuce.
Kullum dai sallah ina yin addu'a hakan, Hajiya. Na san kuma in Allah ya yarda Allah zai karɓi addu'ata.
Insha Allahu kuwa Allah zai karɓi addu'arki. Domin Ubangiji yana gaggawa amsa addu'ar wanda aka zalunta. Allah ya miki albarka, kin ji?
Awa.
Menene hakan nan ne? Na ganka ka zauna ka ɓace rai hakan nan, ranka a ɓace ba daɗi. Me yake faruwa ne?
Umma, a wurin aiki ne aka kore ni.
An kore ka gun aiki? Wai akan me suka kore ka gun aiki kuma?
Wai su na yi kwana nawa ban zo wurin aiki ba, kuma tsari na kamfani su za su kore ni wata tsiya wata. Kai.
Yawwa. Ai na san za a zo gurin. Kuma wannan kaɗan ka gani ba, Halifa. Kaɗan ka gani daga cikin wannan aikin. Saboda duk in lahirin abubuwan da ake faɗa ka bar shi, ka bar shi, ka ƙi ka bari. Ka gani? Saɓa wa Allah kake. Gaya min yadda kake saɓon Ubangiji Allah zai ƙyale ka. Kai waye da Allah zai ƙyale ka? Ai kaɗan ne ma wannan, ɗan kaɗan ne tukunna ka fara gani a cikin lamarin da kake idan baka tuba ba. Ka tuba ka daina abin da kake yi. Shine zaka samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali. Amma ba haka ba, ba.